Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci ‘yan uwa za mu kawo muku yacca babban malamin addinin musulunci nan kuma malamin ƙungiyar Izala One Izala ta Jos kenan, kuma malamin da Izala ta Jos ta wakilta a matsayin wanda zai zauna muƙabala da Dr. Idris Dutsen Tanshi, shi ma ya fito ya jajanta tare da nuna alhini a game da abin da ya faru na harin bam da aka kai wa masu yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda shehin malamin ya furta cewa lalle lalle wannan abu da aka yi gaskiya abu ne wani mai muni wanda ba daidai ba ne ba, an zalunci wa'annan mutane. Sannan shehin malamin ya fito ya kalubalanci Dr. Idris Dutsen Tanshi akan maganganun da ya shi ma akan wa'annan 'yan maulidi da aka kai wa hari, inda shehin malamin ya fito ya bayyana cewa abubuwan da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya faɗa jahilci ne, kuma abubuwa ne ma na dabbanci. Bai kamata a ce Dr. Idris ya dinga yi wa wa'annan mutanen wa'annan gani gani ba, wa'annan mutanen musulmai ne, ya kamata a yi musu adalci, da sauran maganganu da shehin malamin ya yi. Insha Allah ku biyo mu yanzu don jin cikakken bayanin wannan shehin malami. A yi sauraro da kallo lafiya.
Dole mu jinjina, mu nuna damuwa da baƙin ciki da abin da ya faru da masu maulidi a ina, a jihar Kaduna. Muna baƙin ciki da wannan, muna kuma roƙon Allah ya bi masu haƙƙinsu. Muna kuma kira ga gwamnati ita ma ta ɗauki mataki don zalunci ne. Musulunci baya zalunci, Allah baya zalunta kowa. Wani ya zo ya ce maka ai tunda suna bikin maulidi ne ko suna bidi'a ne ko suna kaza ko suna kaza, dabbanci ne ka faɗi wannan magana. Mu a musulunci ko taron Yahudawa ne suke taron su na Yahudu, aka zo aka yi bombing ɗinsu, wallahi tallahi musulunci ba zai goyi baya ba. Musulunci adalin addini ne, ba zai goyi bayan a yi bombing ɗin mutane ba, tun da ba su ba ne target ɗin, kuma ba su ba ne ake nema da wannan laifin. To ba yadda za mu ce ai maulidi suke yi, sun je sun taru suna bid'a, dabbanci ne wannan magana. Addinin musulunci addinin adalci ne. Harkar bid'a su ta maulidi daban, amma hakkinsu ta 'yan Najeriya, ta mutane, ta musulmi kuma daban. Don me za ai ba dan ba bom din ya tashi ne ya je ya kashe masu maulidi? To su 'yan ta'adda ne? Me yasa za a kashe su da laifin da ba su suka yi ba? Ina mutane suke ne? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama fa a zamanin sa yana raye, ga wani balarabe nan wanda ake kira Umar ibn Ubayrak, dan Madina ne, musulmi ne, balarabe ne, suna daga cikin wanda suka tarbi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo Madina. Sai Allah ya jarabe shi, sai ya sashi silke na wani Bayahude wanda ake kiransa Shas ibn Qais. Bayahudan nan kuma a Madina yake, yana faɗa da manzon Allah iyakar faɗa. Amma da ya saci wannan silke, shi wancan musulmi Bayahudan nan ya zo gida ya nemi silkensa. Kun san silke ko wata riga ce da ake sawa ta yaki. To a ciki akwai garinsa wanda ya ɗan ninnika haka na irin abincin da suke da shi a lokacin. Ya yi tattali shine za a riƙa ci. Sai wani balarabe musulmi ya zo ya sace a cikin gidansa ya fita da shi. To yana tafiya da wannan silke, garin da ke cikin silken na zuba, shi bai sani ba. To kuma Allah da ya tashi ikonsa, wata dabba ko iska bai zo ya riri ta ƙasar ya batar da garin ba. Saboda haka yana dubawa ba silke, sai ya ga gari, ya riƙa bin inda garin nan ya je, gashi nan yana tafiya har gidan wani mutum. Ya je sallama mai gidan, mai gidan ya fito ya ce, na zo cigiyan silke na ne, akwai gari a ciki, an ɗauke min daga gidana, ban san wanda ya ɗauke ba, kuma da na riƙa bin garin inda yake zuba, inda yake zuba, sai na ga ya zo ya shiga gidanka, shi yasa na zo. Ba Yahude ne fa kafiri a zamanin Annabi, kuma Annabi shine shugaban ƙasa, shine mai faɗa a jihar Madina, duk hukuncin da ya yanke ya yanku. Sai wannan mutumin ya ce lallai haka ne, da fa'a ilayya Domatum ibn Ubayrak. Ya ce ajiya aka bani. Ya ce wa ya baka? Ya ce Domatum ibn Ubayrak ne, shi ya kamun ajiya, lallai ya kamun ajiya. Ya ce to ba laifi.
Ya ce to nawa ne? Ya ce a to ai shi ya bani ajiye masa. Eh, wannan ba Yahude duk da kasancewansa makiyin annabi ne. Ya je ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa. Annabi ya ce a kira wanda aka ba ajiya, aka kira shi ya zo. Ya ce Tu'matu ibn Ubayrak ya baka ajiyar silke? Ya ce eh. Ce je ka kawo yadda yake. Ya je ya ɗauko ya kawo. Annabi ya ce a nemo Tu'ba, aka nemo Tu'matu ibn Ubayrak. Wannan silken a ina ka ɗauka? Ba musu, ya ce a gidan wannan Bayahudan ne na saci. Sai annabi ya ce to hukuncinka shine a yanke hannunka. Da Allah Ɗuma ba musulmi ba ne? Ɗuma ba balarabe ba ne? Wannan ba Bayahude ba ne? Amma tun da Ɗuma ya aikata laifi, yanzu ba musuluncinsa ake dubawa ba. Tun da an zalunci wannan Bayahude, yanzu ba yahudancinsa ake dubawa ba, adalci ake dubawa. So idan a wajenka ɗan maulidi ya je ya yi maulidi ya yi bidi'a, to shikenan sai a halatta kashe shi. Ko taron 'yan giya ne suke shan giya, aka je aka yi bombin ɗinsu ba a kan haƙƙinsu ba, to duk adalin mutum mai hankali a cikin musulmi ba zai goyi bayan wannan ba. Ko taron kiristoci ne suke Christmas, aka je aka jefa masa bama-bamai haka kawai ba akan haƙƙinsu ba, duk musulmi mai hankali ba zai yi murna dan an kashe kiristoci ba, sai dai in sun yi tsangwama. Saboda haka mu a matsayinmu na 'yan izala ba mu goyon bayan wannan kisa, kuma muna nuna alhininmu da jinjinanmu ga waɗanda aka kashe, kuma muna kira ga gwamnati ta ɗauki matakin bincike akan wannan cin zarafi. Amma a ce malami akan mambari zai ce an je an taru ana bid'a, me yasa annabi bai ce wa Tsohon ibn Ubayrak tun da ka saci kayan bai Yahude ne mai faɗa da ne ka ci banza ba? Aka biyo wannan bai Yahudan haƙƙinsa. Barin gaya muku, a cikin wannan sura ta Ali Imran, in kun je gaba za ku samu sai da aka saukar da ayoyi da yawa, ban sani ba ko an wuce su a baya. Sai da aka saukar da ayoyi da yawa ake wonin ɗin annabi, annabin ma da kansa. Dan lokacin da annabi ya gama bincike ya tabbatar, sai ya ce a bawa ba Yahude kayansa, aka bashi. Ya ce kai kuma a matsayinka na ɓarawo, musulunci ya ce a yanke hannun ɓarawo, don haka za mu yanke maka hannu. Wasu daga cikin manya-manyan sahabbai suka tausaya ma wannan balarabe musulmi, suka je suka samu annabi, suka tura wanda annabi ke ji daga gare shi yana karɓan shawararsa, suka ce ka je ka ce masa yi haƙuri, wannan tunda ba yahude ne an maida masa kayansa, ba sai an ci zarafin wannan an yanke hannunsa ba, ai musulmi ne, ai masa rangwame. Sai Allah madaukakin sarki ya saukarwa annabi da ayoyi, ya ce inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima
إنا أنزلنا عليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما.
Allah ya ce wa annabi inna anzalna alaykal kitaba bil haqq, mu mun saukar da wannan alqur'ani gare ka ne bisa gaskiya, litahkuma bainan nas. Kaga ba a ce bainal muslimina ba, dan kai hukunci tsakanin mutane da musulmi da wanda ba musulmi ba, bima araka Allah, da gaskiyar da Allah ya nuna maka. Dan haka gaskiyar da ta nuna da Allah ya nuna mana, an kashe yan maulidi ba akan hakkinsu ba, ba akan hakkinsu ba, don ba a je an kashe su don suna bidi'a ba. Gwamnatin Najeriya tana yakan bidi'a ne? Ba ta ba da hutun maulidi? Don haka ba akan suna bidi'a ta kashe su ba. Kuma da ma a ce akan bidi'a ta kashe, sai mu ce ba ta da hujjan kashe su don sun yi bidi'a, ba hukuncin mai bidi'a a kashe shi ba. Amma an ce yan ta'adda ake nema, su ba yan ta'adda ba ne. Kai hukunci wa mutane da gaskiya da abin da Allah ya nuna maka. Don haka mu abin da Allah ya nuna mana, in wannan abu ganganci ne, zalunci ne. In kuwa an ce wannan abun kuskure ne, to a binciko yadda kuskuren ya auku, dan ba kowane kuskure ake barin mutum ya ci gaba da yi ba. Me yasa bai yi kuskure ya yi bombin ɗin kasuwan mutane ba? Me yasa bai yi kuskure ya yi bombin ɗin barikin soja ba? Me yasa bai yi kuskure ya yi bombin ɗin gidan gwamnati ba? Sai mutanen da suka yi taro suna ayyukansu.
Wala takul lil kha'inina kasima. Allah ya ce waɗanda suke ha'intar kawunan su dan suke son su goyi bayan wannan wai dan shi musulmi ne, kar ka zama mai husuma game da su, kai watsi da su. Har Allah ya saukar da ayoyi wanda ba mu buƙatar sai mun kawo su gaba ɗaya, amma a taƙaice dai wannan yana nuna cikakken adalci na musulunci. Ba mu da wani kalma da za mu ce ko taron kiristoci ne suna taron su na kirista aka za ka yi bombin ɗinsu, musulmi mai hankali ba zai goyi baya ba wallahi. Adalin musulmi ba zai goyi baya ba, don babu wani dalilin da ya ce a yi haka nan. Kowa a duniya ana bukatan a yi masa adalci, amma a manazarta ta addinin musulunci. Shi yasa Allah mai girma ɗaukaka ya ce to za a musu wannan azaban ne saboda abin da suka aikata da hannuwansu. Sannan daga ƙarshe, na san yanzu kan lokaci ya kawo jiki, kafin in dakata ina ƙara jan hankalin 'yan uwa musulmi dai. Mu musulman Najeriya muna da bukatan haɗin kai, kuma haɗin kan nan akan gaskiya. Abubuwan da yake faruwa musamman a social media, da yawa mutane suna magana ba su jin daɗi, ba su jin daɗi, gaskiya ne. Amma ita munazara a addini, in na zo na kawo muku, wato mutane ba san haɗarin addini ba ne idan aka samu jagora karkatacce. Me ya kawo aka samu Boko Haram? Saboda an samu karkataccen jagora, ya cusa mutane ra'ayinsa karkatacciya har suka bi shi. An san wahalar da aka sha ko kafin a yaki Boko Haram a yi galba.
Alhamdulillah, babban malamin Izala kenan Sheikh Dalhat Kantana, malamin da shi Izala Wani Izala Jos ta wakilta a matsayin wanda zai zauna muƙabala da Dr. Idris Dutsen Tanshi, wanda an zauna muƙabala da Dr. Idris Dutsen Tanshi bai samu zuwa ba, inda an ji yacce ya fito shi mai nuna alhini da ta'aziyya ga wa'annan mutane da aka yi saukan musu da hare-hare na bom a lokacin da suke tsaka da gudanar da maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. An ji yacce ma shehin malamin ya bayyana cewa abin da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya faɗa akan wa'annan mutanen abu ne wanda ba daidai ba ne ba gaba ɗaya addinin musulunci da sauran maganganu da aka ji an ya faɗa. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban tare da kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.